فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين لا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة هما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي صلى الله عليه وسلم، محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda hikiman shi ya yi kuskure. Tsira da amincin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai tausayin al'umma. Allah ya ƙaddara za mu fara wannan karatu, ko in ce wannan bibiya ta Alƙur'ani mai girma, a wannan rana ta Juma'a. Ina roƙon Allah ya sa mu na alkhairi a ciki, Allah kuma ya sa mu dace da daidai, Allah ya ba mu alkhairin rayuwa, Allah kuma ya ba mu alkhairi a ranar alkiyama. Kafin mu shiga a cikin karatunmu, ina so in yi wasu muƙaddamomi ko in tattauna wasu gaɓoɓi guda huɗu wanda suka shafe mu da karatunmu da kuma inda Allah zai kai mu insha Allah. Abu na farko, magana ne game da wannan wuri da ake gabatar da wannan karatu. Ba ɓataccen wuri ba ne wannan tafsirin. Insha Allah za mu ci gaba kamar yadda muka fara, za mu ci gaba da gabatar da shi a wannan masallaci, masallacin Wami, wanda yake a nan unguwar Kuwait a cikin garin Tawa. Allah ya ba mu ikon dagewa a kai. Kamar kuma yadda bayani ya gabata, wannan karatun zai dinga kasancewa a kowace Juma'a bayan sallar Juma'a, bayan sallar magariba zuwa sallar isha, wanda karatu ne da ba zai wuce awa 1 ba. Kenan kun ga lokaci ne takaitacce wanda ba za mu samu ambaton ababe gaba ɗaya ba. Amma kasantuwar ba abun sauri ba ne, za mu dinga ɗibar abun da kaɗan-kaɗan har Allah ya ƙaddara inda za mu iya kai insha Allah. Dama mun ce rana biyu ne ga sati, da jiya Alhamis da yau Juma'a. Mun fara da yau ne saboda mu fara da Alƙur'ani, mu samu albarkar da take cikin Alƙur'ani. Sai muka so mu fara da Juma'a saboda a Juma'ar ne za mu fara da Ƙur'ani. A jiya da mun zauna jiya da tauhidi za mu fara, Kitabu Tauhid, wanda kuma mun ajjala shi insha Allah sai wani sati tukunna mu zo akan shi tauhidin. Allah ya ba mu iko. A wajen zuwa karatu ba ƙaidi, wanda yake ganin dama ya zo, wanda kuma bai samu dama ba zai iya bibiya daga nesa. Kuma mun ce akwai damar ma 'yan uwa mata su iya zuwa, tunda dama suna halarta ɗaya, biyu, uku. Idan malam yana karatu wani lokaci su mata suna zuwa ɗaya, biyu, uku, sai su zo su zauna a can baya. To ko a yanzu ma dai ɗaya, biyu, uku, in Allah ya ba su damar zuwa, to akwai wurin da can za su zauna a can baya, can wajen masallaci. In sun zo za su zauna a can. Wannan abu na biyu, kafin buɗe wannan karatu, malamai na sun shawarce ni akan haka, saboda duk ɗalibin ilimi akwai waɗanda yake koyi da su. Akwai malamai na da yawa da kuma abokanan karatu da yawa waɗanda sun ga dacewar yin haka, wanda tsakani da Allah duk wanda muke tare a tsara sun san ni bani da wannan ra'ayi. Amma malamai na wasu ma sun yi mini faɗa akan haka.
Na nemi shawarar malami kusan 40, kuma duk sun ga dacewar ai haka. A tsakanin 'yan uwa ɗalibai kuma shi ma dai shawara na mutane masu yawa wanda su ma sun ga dacewar an yi haka. Allah ya sa mu faɗi daidai, Allah kuma ya sa wannan shi ne mafi alkhairi. Wannan abu na biyu kenan. Wannan abun da yake nan yana faruwa shawarwari ne daga 'yan uwa da kuma malamai da ma wasu malamai da suka cilasta yin haka. Allah ya ba mu alkhairi. To sai abu na uku, babin tafsirin Alƙur'ani babi ne mai faɗi, yana da faɗi, faɗi mai yawa, wanda faɗin shi ya kai ba wanda zai iya nutsa cikin shi sai wanda Allah ya ba ilimin Ƙur'ani, sai wanda ya san Ƙur'anin ɗaya kenan, sai wanda ya san sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyu, ya san su ingantaccinsu da masu rauninsu da yadda ake shiga a cikinsu a fita. Haka kuma sai wanda Allah ya ba tatacciyar zuciya wadda za ta iya isar da saƙon Allah a cikin kalmomi waɗanda suke gamsarwa, wanda suke nuna lalle aikin Allah ake yi. Sannan abu na huɗu, tafsirin Alƙur'ani yana da buƙatar mutumin da yake da gogewa a rayuwa, gogewa ta yau da goben rayuwa, wanda a cikin ababen nan da na faɗi guda huɗu, sanin Alƙur'ani ciki da waje, da sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ma ciki da waje, da tatacciyar zuciyar da kuma gogewa akan rayuwa, ni dai na san bani da su dukansu da duk faɗi, ni kan bani da su, sai dai muna tata-tata a babobin. To Allah ya kama hannuwanmu, Allah ya sa mu ɗora hannuwanmu akan daidai. To shine abin da zan gabatar na uku. Wallahi wannan babi ne mai faɗi, ko masu zuwa su saurara wata rana, kun ga yadda dai yau majalisin ga ya cika. Allahu a'lam, yalla dan yana farko ne, Allahu a'lam. Allah ya ba mu ikon dagewa. Amma wata rana in dai aran ma yalla dai to yalla da gani sai aran ma ko masu ɗauka, amma ba na fatan haka. Ita farko dama haka take da daɗi, in an jima ana yi, an jima ana yi, wata rana akwai shagulgulan da za su zo su jaye mutum. Allah ina roƙon shi ya sa mu fifita alkhairi akan komai. To sai abu na huɗu shine na ƙarshe, baran addu'a ga 'yan uwa. Jama'a, mu kama ma junanmu da addu'a. Ni in kama muku, kuma ku kama mini, kuma mu kama ma junanmu. Ko zuwa wajen karatu yana da buƙatar kama ma juna da addu'a. Ba ma mutum ya zo ya yi karatun ba, ka zo ka saurara ma, wallahi sai mun kama ma juna da addu'a, sannan mutum ya zo a iya yi tare da shi, ko ya zo ya saurara. To ya zo ya saurara ma yana barin addu'a, kana barin addu'a ka zo ka saurara ma, to balantana a zo a yi karatun, balantana ma karatun ya shiga zuciya, balantana ma karatun a iya zuwa waje a yi aiki da shi. Ina roƙon Allah ya sa mu kama ma junanmu da irin waɗannan addu'o'i kamar yadda magabata suke yi. Bal za ku ga magabata ma har rubutawa suke yi su tura ma junansu shawara. Abdulaziz bin Abdullah Al'umari wani babban malami ne zahid, wani malami ne mai zuhudu, kuma babban malami ne yana da ilimi. Ya yi zamani tare da su Imam Malik ibn Anas rahimahumullah. Wata rana ya rubuta wasiƙa sai ya tura ma al'imamu Malik ibn Anas. Ya tura ma Imam Malik cewa shi yana ganin Imam Malik tafiyan shi karantarsuwa ta yi yawa, kullum bai da aiki sai karantarsa mutane, ya samu lokaci ya keɓe, ya halwa, ya dinga ambaton Allah, ya dinga tuna Allah. Yadda Allah ya ba shi ilimi, yana shiga ayoyi ya fita da fahimta. Shi Abdulaziz hadha ibn Abdullah al-Umari yana ganin Imam Malik ya keɓance gefe mana, ya dinga zuwa yana karanta ayoyin Allah, yana azkar, ya dinga yin halwa, daga shi sai Allah, yana tuna Allah, yana fifita mishi haka akan karantarwa. In ji shi wannan malamin fa, Allah sarki. Sai shi Imam Malik ya rubuta shi ma takarda, ya maido mai amsa, ya ce mishi, ai ba kowa Allah yake buɗa ma a ƙofar wani ba, kai Allah ya buɗa maka a ƙofar keɓewa ka yi azkar, ka yi istighfari da tasbihi. Kai ita ce ibadar da Allah ya sa kake jin daɗinta, in kana yin ta kana jin daɗi.
Ya ce shi kuma Allah ya sa yana jin daɗi idan yana koyar da ilimi. Shi yasa Imam Malik sai dai ɗalibai su gaji su sai su bar shi, amma shi bai gajiya da zaunawa a bada karatu. Ku dai ɗalibai ku ka gajiya ku tafi gida, in kun tafi ku sake dawowa ku iske shi kuma dai shina nan dai har da dare har da yaushe Imam Malik na bada karatu. Allah sarki, tsarki ya tabbata ga Allah. Har yanzu a Madina in ka je akwai waɗanda biyan su ake, zaune suke a masallaci. In ka zo masallaci ka shigo, sai dai su tambaye ka mi ka taho yi. In karatu ka taho sai ka buɗa a yi ana releve. In wanga ya tashi wani ya zo ya zauna, kai ka gaji aka tahiyarka, su ce ma yaushe za ka dawowa. Kai har a Madina yanzu akwai wata halaka suke ce ma halaqatu zuwar. Ita halaka ta kawai ta wanda ka zuwa ziyara Madina. In ka tayi umra, ka tayi ziyara sati 2 3, to akwai halaka irin ku, wai irin ku, ku masu ziyara akwai inda za ku karatu. Kun ga abin ina cewa malamihuhu lam yazal, ko abin dai nasu na burbushin karatu a garin Madina, Allah ya sa albarka, har yanzu akwai irin shi. To abin da nake cewa, mu ma mu taimaka ma junanmu da addu'a da shawarwari, kamar yadda malamai magabata suke taimaka ma junansu a cikin irin waɗannan al'amura na alkhairi. Wannan su ne ababen da nake so in gabatar. Takanas za mu iya fara shiga a cikin karatun, amma idan ba mu manta ba, mun riga mun gabatar da karatu a Suratul Fatiha, wanda na ga cewa ba sai mun dawo ciki ba. Kenan mubasharatan insha Allah za mu shiga a cikin Suratul Baqara, da ita za mu fara karatu. Aran mu sai ya buɗa muna da karatun Suratul Fatiha da ayoyin farko na Suratul Baqara. Barakallahu fikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Barakallahu fikum. Allah maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da waɗannan haruffa da muke ji, alifun da lamun da mimun. Amma kafin shiga cikin surar, akwai ababen da ya kamata mu sani game da ita. Haka muka ji sunanta, Suratul Baqara, haka aka suna mata. Wannan suna na Suratul Baqara za ku ga shine aka zaɓa mata, ko in ce shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta mata. Duk da cewa a cikin Suratul Baqara an ambaci ababe masu girma waɗanda sun fi labarin ita Baƙara ɗin, wadda an ka suna ma Baƙara sunanta. A Suratul Baqara akwai halitta Annabi Adam, akwai halitta Annabi Adam cikin Suratul Baqara. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To amma kuma ba a suna mata Suratu Adamu ba, sai an ka sura mata Suratul Baqara. Cikinta akwai ambaton manzanni masu yawa. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Amma ba a suna mata Suratul Rusuli ba. A Suratul Baqara akwai gina ɗakin Ka'aba.
Ko ba haka ba? Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Aha. Wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kun ga a ciki akwai ababe masu yawa, amma dai haka an ka zaɓa an ka suna mata Suratul Baqara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zan faɗi a gaba, shine ya suna mata Suratul Baqara. Wasu malamai na cewa saboda ni'imar da aga saniya, in saniya tana da ni'imomi da yawa, in sun fara faɗi za ku ga suna faɗin ababe masu yawa game da ita Baqara, game da ita saniya. Ai ku diba Imam Bukhari, shi babi ma yayi ko babu idza ra'a baqaran tunhar, shi babi yayi ma takanas, babi idan mutum yayi maholkin ana yanke shanu. Shi haka Imam Bukhari yayi babi, in ma kai maholkin ana yanke shanu to kaka game da wancan maholki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ko ba haka ba? Yace masahabbai ai yayi maholki ya sa wani dire ko ya sa kayan yaƙin da sun matse shi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun ba shi kariya masu kyau masu kwari, sannan kuma ya ga ana yanke shanu alaihi salatu wassalam. Sahabbai sun ka tambayi Annabi, to me ka fassara wannan mafarkin? Annabi ya ce musu, aha, me ya fassara? Ai sai daga baya tukunna Annabi ya fassara musu, ashe yaƙi ne za a je za a kakkashe sahabbai, su ne wannan shanun da aka yanke. Kun ga an misilta sahabbai cikin mafarkin Annabi da me? Da shanu sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa suna cewa saniya tana da babban sha'ani a wajen nononta da namanta da wajen da sauran abubuwa masu yawa, ba irin wanda ake ambatawa a wajen raƙumi ba. Ku kalli mahalkin Annabi Yusuf alaihi salam, shi ma ai mafalkin saniya na wancan mutumin yayi, ko wancan sarkin, mafalkin da Annabi Yusuf ya fassara ko wa qala al maliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf, shi ma mahalkin saniya ne yayi da abincin da take ci, ko ba haka ba? To kun ji, to suna faɗin cewa an suna ma Suratul Baqara Suratul Baqara ne saboda ambaton wannan kissa, wannan labarin na ita saniya da yake a cikin Suratul Baqara, wanda babu inda za ku same shi a cikin Qur'ani sai a cikin irin da ita Suratul Baqara ɗin kadai. Anan ne kadai wannan labarin ya zo, shi yasa aka keɓe aka suna mata wannan suna. Sunayen surorin Alƙur'ani galibi ba su zo daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ku ji na ce galibi, galibi a ce sura kaza sunanta kaza bai zo daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, bal dai ya kasance daga ijtihadi ne na salaf, na sahabbai da ma tabi'ai, kamar yadda shi in kun samu Mu'tarakul Aqran na shi al-Imam Suyuti cewa yake yi: wala shakka anna al-araba tura'i wa kathirun min al-musammayati akhdha asma'iha min nadirin aw mustaghrabin yakunu fi shay'i. Cewa yake ba shakka Larabawa suna suna ma wani abu, suna sama ma wani abu suna in sun kalli yanayin wannan abin, in sun ga wani abu wanda ba a same shi da yawa ba cikin labari, sai su suna ma wannan labarin sunan abin nan da ba a same shi da yawa ba cikin labari. Ko su kalli siffar wani abu sai su suna mai suna ta hanyar kallon siffatai. Kuna gane ni ko? Su kalli, in sun kalli wani labari sun kaga wani abu ya faru cikin labarin nan, sai su suna ma wannan labarin da sunan siffarta. Misali, shekara ta 8, Amur Ramada, ko a zamanin Umar, Amur Ramada, shekarar ƙura wadda an yi yunwa, in akuya na tahiya ko mutane na tahiya ko ƙura na tashi, an yi yunwa sosai a wannan zamani na Umar radiyallahu anhu, sai aka suna mu wannan shekara, aha, Amur Ramada, shekarar da aka yi ƙura, amma dai ba ƙura aka yi ba, yunwa ce aka yi, sai suka kalli ita yunwar suka suna ma wannan shekara shekarar da aka yi ƙura. To shi Imamu Suyuti na cewa Larabawa haka suke kallon labari, ko su kalli wani jumla ko wani nasari, sai su suna mishi abun da ya faru cikin wannan jumla ko wannan sura ko wannan ƙasida, waƙoƙinsu na Larabawa, sai su suna ma wannan ƙasida wani abu da ya maimaitu ciki, ko wani abin mamakin da a ciki, ko wata siffa da an ka faɗi ciki. Haka yake cewa wa yusammuna aljumlata min alkalami aw alqasidati, suna suna ma wata jumla ta magana ko ƙasida at-tawila mai tsawo bima huwa ashharu fiha, da abin da yafi shahara cikinta. In kaza ya shahara cikin kasidan nan, sai su suna mata wannan abin da yafi shahara. To sai ya ce wa ala dhalika jarat suwarul kitabi, a haka ne Surorin Alƙur'ani suka gudana a bakin Larabawa. Kenan in sun kalli sura suka ga wani abu ya faru ciki, sai su suna mata wannan sunan. Ai kuna gane ne, shine da ya ƙara ba da misalsalai na yadda Larabawa suke suna ma ƙasida suna, ko su yi ma wani labari suna, ko su yi ma wata shekara suna. Sai suka kalli surorin Ƙur'ani waɗanda lafazin sunayensu bai hito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai suka furta musu irin waɗannan sunaye. Shi Suyuɗi ka cewa ka tasmiyati suratul baqarati bi hadha al-ism, ya ce kamar yadda aka suna ma suratul baqara suratul baqara liqarinati qissatil baqara, saboda dai kallon wannan kissa ta baqara al-mazkuratu fiha, wadda aka ambata a cikin ta. To kun ji jama'a, kenan suratul baqara tana daga cikin surorin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya furta sunanta, ya furta sunan shi da kanta, ya ce mata suratul baqara, saboda hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim da ashabu sunan. Abdurrahman ibn Yazid ya zo ya ce ma, ya zo ya ce laqitu Aba Mas'udin, Abu Mas'ud al-Ansari wancan, ya ce na haɗu da Abu Mas'udin inda albaiti, wajen ɗakin Ka'aba yana ɗawafi. Ya ce fa qultu lahu, na ce mishi hadithun balagani anka, na ji wani hadisi da ya zo mini daga wajenka, fil ayataini fi suratul baqara, game da ayoyi guda biyu na cikin suratul baqara. Faqala, sai shi Mas'udun, Abu Mas'udin ya ce mai, qala na'am, eh, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al ayatani min akhir suratul baqara, ayoyin nan biyu na ƙarshen suratul baqara. Kun ji da shi Abu Mas'udin ya ce Annabi ya ce al-ayatani min akhiri suratul baqara, ayoyin nan biyu na ƙarshen suratul baqara. Kun ga Annabi da kanshi ya ce mata suratul baqara. Shi na shi Abu Mas'udin ka cewa Annabi ya ce man qara'ahuma, wanda ya karanta su, fi lailatin, a cikin dare, kafatahu, sun isar mishi. Sun isar mishi akan me? Akan qiyamul laili. Ban face ai kwana ba kuma, amma haka suka fassara. Lalle wanda ya karanta su sun isar mishi daga qiyamul laili, sun isar mishi daga ya karanta wasu addu'o'in ma, kai sun isar mishi daga duk wani abun da zai same shi na sharri. Imamun Nawawi fil Minhaj ya ce sun isar mishi ma daga duk abun da aka ambata. Duk fassarorin nan da malamai suka yi, suka ce sun isar mai daga qiyamul laili, daga addu'o'i, sun isar mishi daga sharrin wani mai sharri, ya ce duka sun isar mai, sun isar mishi komi din. To Allah ya sa mu iya karanta su. To kun ga Annabi dai ya suna mata suratul baqara da kanshi. Suratul baqara ana ce mata az-zahra, az-zahra'u, haka Annabi ya suna mata da ita da Ali Imran. A hadithin Nawas ibn Sam'an, Annabi ka cewa iqra'u az-zahrawain, ku karanta az-zahrawain, suratul baqara wa Ali Imran, suratul baqara da suratu Ali Imran. Kun ga Annabi ya suna musu az-zahrawan, masu kyalli guda biyu. Suratul baqara ya zo ana ce mata sinamul qur'an, tozon alqur'ani, haka ake ce suratul baqara. Mun ce ga ta ne suratul baqara, gashi kuma ya tabbata kuma ana ce mata az-zahra. Ai ku gane magana ta, nace ana kallon wani abu ne cikin kissa ko cikin sura, in aka kalli abin sai a mata suna. Kun ga kenan ba sabon abu ba ne dan an ce sura tana da sunaye da yawa, kuma ba saɓani ba ne. Kamar yadda in nan haɗu da wani malami nace na haɗu da malam wani sake da riga fara, wani ya ce ni na haɗu da shi sake da hulla baka, wani ya ce na haɗu da wani yanzu yana sake da takalmi farare. Kun ga ai abu guda muke faɗi, kowa dai ya kalli wani abu ne a cikin siffar shi sai mai suna da shi. Don haka dan an ce sura tana da sunaye da yawa ba wani abu ba ne illa ma ƙarin daraja ne gare ta, tunda kowa ya kalli wani abu ne wanda ya ja hankalin shi game da ita sai ya suna mata wannan surar. Bal har a yanzu ma ai ana suna ma sura wani suna wanda ba ita ba, ko ba haka ba? Tunda mu yanzu ko yaro ka tambaya wace sura kake sai faɗi sunanta, kuma haka ne, kuma har a magabata wannan ya inganta, wannan ya tabbata a wajensu. In an tambaye mutum wace sura yake, ce lam yakun. Kai wace sura kake, ce alhaqa. Wace sura kake, sa'ala sa'ilun. Mun tambayi wani wace sura kake, ce suratun, eh suratun anzalnaha. Wace sura kake, ce suratun, eh ita shike suratun anzalnaha kenan ko? Eh to kun gani, wanda ko yanzu yana faruwa, wace sura kake sai ya faɗi farkon suran nan. To daraja ne ga sura, daraja ne ga Alƙur'ani ya samu wannan sunayen da yawa, kuma surorin shi su samu sunaye da yawa. To Annabi ya suna ma suratul baqara sinamul qur'an. Annabi ya ce inna li kulli shay'in sinama, komi yana da tozo, Wa inna sinamal qur'ani suratul baqara, tozon kololuwa alqur'ani shine suratul baqara. Man qara'aha fi lailatin fi baitihi laylan, wanda ya karanta ta a gidan shi da dare, lam yadkhul ash-shaytanu baitahu, shaydan ba zai shiga gida ne ba thalatha layalin, har kwana 3. Wa man qara'aha naharan, wanda ya karanta ta a yini kuma, lam yadkhul ash-shaytanu fi baitihi kuma dai thalathata ayyamin, shaydan ba zai shiga cikin gida ne ba sai an yi wannan kwanaki guda 3. Jama'a, ku ji suratul baqara, sinamul qur'an am sanamul qur'an. Kun ji wannan? Ya zo daga Khalid ibn Ma'dan cewa ana ce ma baqara fustatul qur'an, hiya fustat, shimfidan qur'ani. Ana ce ma baqara shimfidan qur'ani, shimfidan qur'ani ce suratul baqara. An suna mata haka saboda girmanta da ababen da ta kunsa na shimfiɗa hukumce-hukumcen musulunci. Yawancin hukumce-hukumcen musulunci za ku ga daga baqara ne suka yi nasu. Suratul baqara tana da ayoyi a qur'anan da suke a hannunmu aya nawa? 286. Eh, wannan shine a mazhabar su Kufawa ko? Eh, su a wajen su lalle haka ne 286, amma su Basrawa kuma 287. In ku samu addi ayal qur'ani na shi Imamu Shadibi, eh gaskiya za ku ga su a wajen su 287 na za ku ga, amma wajen Shamawa kuma ta koma 285. Wannan kuma ana samu ne a wajen rabe wata aya, ko kuma rabe wani, ko kuma raba wata kissa, ko kuma raba wata ma'ana, wanda ba matsala ba ne a cikin alqur'ani. Duk alqur'ani na ce muku samun wa'annan ababe daraja ne gare shi, saboda ka san in ka tsaya nan wata ma'ana ta, in baka tsaya nan ba wata sabuwar ma'ana ta, in ka gama wagga aya da wagga wata ma'ana ta, in ka raba ta kuma kowace tana da tata ma'ana mustaqilla. Wannan faɗin alqur'ani kenan da na fara faɗa muku a farko. Suratul baqara tana da falala, Allah ya cika ta da falaloli masu yawa. Suratul baqara tana koran shaidanu. Allahu akbar. Yaƙi da shaidanu kuma yaƙi ne wanda kai baka iya da ƙarfinka ba. Eh, innahum yarakum, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Mu ba mu ganin su, amma Allah yana ganin su. Sai Allah ya ba mu kayan da za mu yi yaƙi da abin da ba ma gani. To ita suratul baqara wallahi tana korar shaidanu daga gidaje. Annabi ka cewa la taj'alu buyutakum maqabir, kar ku sanya gidajenku su zama kaman makabarta, sallu fiha, ku dinga sallah a cikin su. Wani sahabi ya iske sahabbai an kare sallah sun tashi suna tarawatib a cikin masallaci, ya ce musu hadhihi salatul buyut, kawan ga salloli da kuka yi masallaci gida na aka yin su. In an kare sallah, in dai ba ka san kuma da ka hita an yi shago ba, to an kare sallah da ka tai gida sai ka danyo nafilolin nan biyu sai ka hito. Gaskiya suna da lada sosai dan sun mahi lada can gida, amma in ka yi su masallaci kuma sun yi. Jama'a, suratul baqara tana korar shaidanu daga cikin gidaje. Allah ya samu iya karanta suratul baqara a gidajenmu. Amma kuma ku ji dai annabi ka cewa fa shaidan na gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara ko daga gidan da ake jin suratul baqara. Wannan baya nufin ka karanta ta yanzu kuma shikenan ka ce an ƙara aiki tun da ka karanta. To ai ka karanta ta yanzu kuma ka koma ka aikata wani zunubi su shigo. To kaga ga ai kamata ai ko da yaushe a dinga karanta ta, a dinga maimaita ta. In ma ka ji wahala, ai kun ga a farko na karanto muku hadisin wancan ayoyi biyu na ƙarshen ta, su ma suna koran shedan din. Amma dai a karanta ta gaba ɗaya kuma ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wani falala da a cikin ta. Kenan kar ka ɗauka in ka karanta ta so guda ya isa. Ni akwai wata ibada ma da na ga ba mu yi. Ka taho da kai da iyalinka ku zamna ku yi karatu tare, ana musaffa, ana tilawan Qur'ani cikin gida. Kun san duk wanda suke haɗuwa suna yin ibada, Allah yana buɗe tsakaninsu. Allah malam, wannan masu magani ka cewa mujarrabun, wallah mujarrabun. Duk masu haɗuwa su yi ibada tare, to Allah yana buɗe tsakaninsu. Da kai da iyalinka, da kai da gidanku, da kai da ɗiyanku, da kai da suwa, ku haɗu ku yi azumi tare rana ɗaya, ko ku yi ƙiyamun laili tare, ko ku yi sallah tare, ko ku zo ku yi zamne ku karanta Qur'ani tare. Surorin da kuka iya kawai ku karanta, Allah yana buɗe tsakani. Ba ku ji annabi ka cewa as-salatu nurun ba? Sallah haske ne? Je ka yi ta da iyalinka ka ga hasken kuwa. Allah ya ƙara haskaka muna. Jama'a kun ji. Don haka gidan da ake karanta suratul baqara, wannan gidan shaidanu ba su zama. Ai zaman shaidanu ka sa duk ai ta samun matsaloli, ai ta samun matsaloli a cikin gidaje na rashin tarbiyyar yara, ko kuma lalacewar gida, ko abin da ya kama da haka wanda ba tsari a ciki ba. Jama'a, suratul baqara tana ceto a ranar alkiyama. Ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bil qur'ani yawmal qiyamati, za a zo da qur'ani ranar alkiyama, wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, a zo da qur'ani bayan an zo da shi kuma da masu shi da suke aiki da shi.
Amma in an zo da shi wa taqdumuhu suratul baqarati, suratul baqara tana gaba, wa alu Imran, da alu Imran su an gaba cikin Qur'anin ma. Shi wanda ya rawaito hadisin nan ka cewa shi annawas ya ce wa daraba lahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama thalathata amsalin, ya ce annabi sai da ya buga misali uku game da yadda suratul baqara da Ali Imran za su zo. Sai da ya faɗi misali uku, ya ce ma nasituhunna, misalin nan uku har yanzu ban manta su ba. Yace annabi ya ce ka annahuma ghamamatani, Baqara da Ali Imran za su zo a gaba cikin Qur'ani kamar dai su wasu giragizai ne guda biyu. Haka annabi ya ce. Au zullatani, ko kuma kamar wasu inuwowi guda biyu. Ana ce ma girgije zulla, amma idan ya cika bakin nan, kun gane ni, idan ya cika baki, in yayi baki to ana ce mai zulla. Zullatani saudawa ne, baƙaƙe guda biyu. Bainahuma sharqun, tsakaninsu akwai haske. Kun gani, annabi ya ce za su zo, Bakar da Ali Imrana za su zo kamar girgije biyu. Ya ce kai, za su zo kamar dai wasu inuwoyi baƙaƙe guda biyu, tsakaninsu akwai haske. Malaman tafsiri ka cewa kamar yadda ka san bismillah na raba tsakanin surori. Allahu akbar! Wai wannan hasken ma da a tsakanin shi baki biyu da annabi ya ce, wannan hasken kamar bismillah ce da take raba tsakanin sura da sura. Ya ce annabi koma cewa yayi au ka annahuma hizqani min tayr, ko kuma kamar dai dango biyu na tsuntsaye farare sun yi sahu. To haka Bakara da Ali Imrana za su zo. Me suke yi in suka zo? Tuhajjani an sahibihima, suna kafa ma masu su hujja cewa a ba su ceto ne. Allah ya sa da mu ciki.
Amin.
Allah ya sa da mu ciki.
Amin.
Qur'ani zai zo yayi ceton waɗanda suka da shi a ranar alkiyama. Malam, ita suratul baqara tana daga cikin mafi albarkan surorin Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa cewa yake iqra'u suratul baqara, ku karanta suratul baqara, fa inna akhdaha baraka, riko da ita albarka ne. Ita suratul baqara in kai riko da ita, kai riko da albarka. Annabi ya ce wa tarkuha hasra, barin ta kuma hasara ne. Wanda ya bar suratul baqara to yayi hasara. Ku ji fa annabi ka cewa wala tastati'uha al-batala, ay as-sahara, matsafa ba su iya da ita ba. Ita suratul baqara, annabi ya ce matsafa ko bokaye ba su yi mata ba, ba su kan iya da ita ba. Riko da ita albarka ne, barin ta hasara ne. Bokaye da matsafa ba su yi mata ba, kuma wallahi ba za su yi mata ba. Suratul baqara tana da girma a wajen sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, suratul baqara ta yi girman da, malam Ashiru, in aka je wajen yaƙi aka ga sahabbai za su ɗan yi tabar-tabar, an watse, ana so su haɗu, to ana kiransu da ya ku ma'abuta suratul baqara. Haka sahabbai ke kiran junansu. Ghazwatu Hunain, annabi sallallahu alaihi wasallam da zai umurci Abbas ya kira sahabbai, kun san ayyawmu Hunainin yadda ta kaya. In a'jabatkum kathratukum, ko ba haka ba? Radda sahabbai sun kaga suna da yawa, ai yau wa'anga kahirai makulashe su ne za a yi. Ashe ba haka ba ne, ashe ba yawa naka sa a ci yaƙi ba. Idh a'jabatkum kathratukum, ko sai gashi kuma Allah ka cewa thumma wallaytum mudbirin, sai gashi sahabbai sun tsere, sun yo gudu, sun dawo daga yaƙi. To da za a kira sahabbai, Abbas annabi ya ce ya kira sahabbai, kun san me ya ce musu? Ya ashabal baqara, ya ku wa'anda Allah ya ba suratul baqara. Haka annabi ya ce a kira su. Da sun kaji ana kiransu, Allah ya baka suratul baqara a ce maka la tastati'u hal baqara, a ce ma matsafa ba su yi mata ba, kai a baka ita makami kuma ka gudu. A'a, ku dawo. Wallahi kuma sahabbai suka dawo. Ya ashaba Samura, a wata riwaya ya ashaba suratul baqara, ya kuma abuta suratul baqara. Haka sahabbai ka kiran junansu, sannan sun ka dawo an kai yaƙi kuma an ka ci yaƙi. Haka shi ma a yawmul yamama, kamar yadda shi nika gani Ibnu Kathirin ya kawo. Yawmul yamama shi ma can wajen da ana yaƙi da Musailama, ai kun san Musailimatul Kazzab, shi ma da ana yaƙi da shi, kun san mutanen shi haɗari gare su, mugaye ne wanda sun iya harbi kuma suna da yawa, kuma suna da wata hadika ko suna da wata gona, wani gidansu da suka shige, wata hassanu fihi, suna harbin musulmi. To har muminai suka ji tsoro, shi ma da suka ji tsoro sahabbai suka fara kiran junansu, ya ashaba suratul baqara, ya ku waɗanda aka ba suratul baqara. To sannan sahabbai suka dawo. Wallahi kun ga wannan na nuna muna suratul baqara tana da girma a wajen sahabbai. In an tuna musu da ita ma In an tuna musu da ita, suna jin wani girma ne da Allah ya ba su, tunda har za a ce ya ku waɗanda aka ba Suratul Baqara, ka kusan tana da girma a wajensu. Suratul Baqara a sahabbai, Anas ibn Malik ka cewa kana ar-rajulu idza qara'a al-baqarata wa ala Imrana. A cikin mu in mutun ya iya Suratul Baqara da Ali Imrana, jadda fina, sai ya zan babban mutum cikin mu, saboda ya iya Baqara, ya iya Ali Imrana, sai ya zan babban mutum cikin mu, yani azuma, sai ya yi girma saboda ya iya Baqara, ya iya Ali Imrana. A wata riwaya, yu'addu fina aziman, muna ƙirga shi cikin manyan mutane, muna ƙirga shi babba. Wata riwaya ma kai yu'addu fina za sha'nin, muna ƙirga shi mai sha'ani, mai girma a cikin mu. Shi hadithin Imam Ahmad da Ibn Hibban haka ya riwaito, haka Anas ka ba da labari. Don haka Suratul Baqara a wajen sahabbai tana da girma. Akwai wani sha'iri ana ce mishi Labidu, Labidu ibn Rabi'a al-Amiri ko? Eh, kun san Larabawa, in mutum ya iya Larabci ko yana waƙan Larabci, cewa suke huwa ash'aru min Labid. Wa in za a kwatanta ya iya waƙa, sai a ce huwa ash'aru min Labid, ya hi Labidu zama sha'iri. To da sun ce haka nan, to suna nihin lalle shi Larabci ya aihu, ya aihu cikin Larabci, sai a ce huwa ash'aru min Labid. Wata rana Umar radiyallahu anhu, khalifan musulunci, Umar ya ce Labidu, gaya mini wani abu cikin waƙoƙinka, ai an shid, faɗa min wani abu na waƙoƙi. Labidu bai karanta waƙa ba, sai Labidu ya fara alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Labidu ya fara karanta ma Umar Suratul Baqara, ya ce in ce ka karanta mini waƙanka, sai ka karanta mini Suratul Baqara. Sai Labidu ya ce mishi abdalani Allahu bi shi'ri Suratul Baqara wa ala Imrana. Allah ya musanya mini Suratul Baqara da Ali Imrana a matsayin waƙa. Eh, haka Labidu ya ce. Shi sha'iri ne mukhadram ko jahiliya da kuma sha'iri ne kuma a musulunci. To ku ji sha'irai ma saukan Suratul Baqara ya sa sun rena waƙar su. Zamu zo mu tattauna magana in mun zo maganan alif lam mim, su wannan haruffa da Allah ya buɗe Alqur'ani da su. Suna cewa Labidu daga lokacin Labidu bai sake yin waƙa ba a cikin musulunci, sai baiti guda kawai ya taɓa yi: ma atabal mar'u labibu ka nafsihi wal mar'u yuslihuhu al jalisu salihu. Shine baitin da ɗaya ya taɓa yi bayan ya musulunta, amma daga ne ya bar waƙa. To jama'a, kun ji abin da Suratul Baqara take da shi na falala. Allah ya sa mu iya karanta Suratul Baqara, kuma Allah ya ba mu ikon samun abin da yake cikinta na falala.
Amin.
Suratul Baqara ta tattauna ababe masu yawa, ya rabbal alamin, ta tattauna abubuwa masu yawa. To kuma ina ga lokaci ba zai ba mu damar tattauna su ba saboda lokaci yayi. Insha Allah, in Allah ya kai mu wani lokaci, wani sati, za mu zo mu tattauna game da mawdu'an da suke cikinta. Ita Suratul Baqara, da me da me aka tattauna cikinta? Allah ya tattauna kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kai, ita Bakaran ma me ake so kai ka fahimta cikinta? Kun ko san ba abu na mai sauƙi ba, saboda akwai sahabban da sun yi shekara 12 suna koyon Bakara. Shi Umar shekara 12 yayi, ɗan shi shekara 8 yayi, ita Bakarar kanta shekara 10 an kai ana saukar da ita. To kai kuma fa, Bakarar da kanta shekara 10 an kai ana saukar da ita. Ita farkon abin da an ka fara saukarwa a Madina, kuma an riwaito ayar da a cikinta ita ƙarshen ayar sauka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ko ba haka ba? Thumma tuwaffa kullu nafsin. Ita a farkon sauka Bakara, amma kuma an riwaito ayar da a ƙarshen sauka cikin Qur'ani tana cikin Suratul Baqara, wattaqu yawman. A gaya ma Bakara ba rana guda ta sauka ba, wane kai mala? Ha ba malam, Bakara, Bakara fa. To ba rana guda ta sauka ba, shekara 10 ana saukar da ita. Sai dai wata rana a koma gefe a saukar da wata sura, ita dai Bakara tana nan ba a ruhe ta ba, ba a ruhe shahinta ba. To wallahi haka ne. Shi yasa in aka fara zaka ji ana bayanin kaza da kaza da kaza. Shi yasa nace muku an ce mata fustatul Qur'an, saboda shimfiɗa ne a cikin Qur'ani. Insha Allah wani sati za mu yi magana akan mawdu'anta da abin da ake so mutum ya fahimta a cikin Suratul Baqara da darussan da suke cikinta, sannan sai mu shiga aya ta farko. Allah ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa. Allah ya ba mu iko da aiki da abin da muke faɗa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.